Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأنزله لنا، وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيد فقربه لنا، وإن كان رزقنا قريب فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليل فكسره لنا، وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر الميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. ‘Yan uwana masu kallon mu a wannan gidan TV na Al-Irshad, shirya daga Allah, ina muku sallama ta musulunci, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gashi mun dawo gidan babban gida, ahlu baitin Rasul, gidan manzon Allah, Ummu Khadija, Sayyida Saudatu, Ummul Mu'minina Aisha, Ummul Mu'minina Hafsa, Ummul Mu'minina Salma, Ummul Mu'minina Zainab, Ummul Mu'minina Juwairiya, Ummul Mu'minina Habiba, Ummul Mu'minina Safiya, Ummul Mu'minina Maimuna, Ummul Mu'minina Zainab. Muna cikin Mariya, mun shiga kuma Raihana. Kun ji hukuncin Allah fi Bani Quraiz. Muna roƙon Allah ya taimaki shugabanninmu, ya kuma jiƙan ma'aifanmu, ya kuma kare shugabanmu a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir. Allah ya ƙara masa nasara da malumanmu na ƙasa da ƙasa. Muna addu'a wa a Sheikh Nasiru Abdulmuhyi, muna addu'a wa janar na 'yan agaji Alhaji Isa Waziri Gombe da sauran shugabanninmu na ƙasa da ƙasa, na state state, na local government, na rassa, kwamitoci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatu. Kun ji hukuncin da ainihin Sa'ad bin Ma'az ya yi wa Bani Ƙuraiza lokacin da Aus suka ce, "Ai Bani Ƙuraiza 'yan uwanmu ne ya Rasulallah." Bayan an kewaye su, an tsare su a katangunsu, an tsare su a biranensu, an kuma tsare su ba shiga ba huta kwana 25, suka rasa yadda za su yi. Ƙarshe suka yi surrender. Da suka yi surrender, Ausu waɗanda suke halifofinsu, abokanan hulɗansu a jahiliya, su ne Larabawan Madina, Ausu da Hazraj. Don haka suka roƙa wa waɗannan mutane Bani Ƙuraiza afuwa. Sai Annabi ce, "Na karɓi afuwanku. To kun yadda ɗaya daga cikinku mutanen Ansar ya yi musu hukunci?" Suka ce, "Mun yadda." Ya ce, "Sa'adu ibn Mu'az, me kace a kansu?" Ya ce, "Ya Rasulallah, ni ina ba da shawara, don haka kawai abin da za a yi, a kashe mazansu, saboda da sun same mu za kashe mu za su yi. Na biyu kuma a kasa dukiyansu, da sun samu dukiyoyinmu da kwashewa ganima za su yi. Don haka a rabe dukiyoyinsu, sauran kuma 'ya'yansu mata da yara ƙanana a mai da su bayi." Annabi ya ce, "Wallahi ka yi hukunci irin hukuncin da Allah mai girma da ɗaukaka, anzalallahu haqqa tabaraka wa ta'ala." Allah sai saukar da abin da Ma'azu ya faɗa, haka Ƙur'ani ma ya ce a yi. Gashi nan Allah mai girma da ɗaukaka cewa anzalal lazina zaharuhum min ahlil kitabi min thiyasihim. Allah ya kawo rundunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin biranen waɗannan mutane Bani Ƙuraiza, suka zo har cikin birninsu, suka zo har katangunsu, ga su kewaye da garin. Ƙazafa fi qulubihim ru'ba. Allah sai ya jefa tsoro a cikin zukatan Bani Ƙuraiza. Da haka fariƙan taktulu, kuka kashe wasu. Kun ga Ƙur'ani ya yadda a kashe su. Ta'asiruna fariƙan, Ku ebi ainihin bayi, kun ga mata da yara. Kun ga Ƙur'ani ma ya tabbatar wa aurasakum aradahum, kuma ya baku, ya gadar da ku ƙasan garin nasu, ka gani, wa diyarihim, da gidaddajinsu, wa amwaluhum, da dukiyoyinsu, wa aradan, da ma ƙasar tasu gaba ɗaya, lam tata'uha, ku ba kuma taka kun wahala, kun sha wahala wajen tafiya nesa ba, a'a, a cikin gida Allah ya muku yaƙin cikin gida. Wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira, Allah mai iko ne. To a cikin mazajen da aka kashe akwai shi mijin ita Ummuna Raihana, kutila Hakamu. Daman mun ce mijinta shine Hakamu. Don haka zaujin Raihana ma'aman kutila min rijalu Bani Quraiza, daga cikin mazajen da ainihin Bani Quraiza aka kashe. Don haka waqa'at Raihana fil asara, sai ta zama cikin bayi, cikin kuyango. Qassama Rasulu sallallahu alaihi wasallam wala Bani Quraiza, annabi ya raba dukiyan da aka samu na ganima na Bani Quraiza, nisa'uhum alal muslimin, akan musulmai, ba da an akhraja humus, bayan ya riƙe walillahi humusahu wali rasuli, ya cire humusi 1 bisa 5 na dukiyan ganima. Daman an samu, to manzon Allah yake karɓa ya raba wa makusanta. An cire sauran kuma aka ba wa mayaka ainihin haƙƙinsu. Sa'idu ibnu Zaidu kuma annabi ya aike shi zuwa Najid da sauran kuɗaɗen da aka samu, ya je ya so dokuna, ya je ya so raƙuma, ya so dokuna, ya so makamai domin tsare musulunci da addini. Kun ji ƙarshen Bani Ƙuraiza saboda cin amana da warware alkawari da suka yi wa Allah da manzon Allah. Kuma Allah ya saukar da aya cewa hakan ya yi daidai, shi ne ma ya sa a kashe wasu, shi ne ma ya sa a rabar da ganiman wasu, shi ne ma ya ba da dukiyarsu, ya ba da ƙasar tasu, aka kuma mamaye su, ya kuma jefa tsoro. Kuma gobe lahira suna cikin azaba mai raɗaɗi don sun mutu ba su yarda da Allah da manzon Allah ba. Wastafar rasul min nisa'ihim Raihana. To cikin bayan da aka samu, annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya zaɓi ita Raihana bintu Sham'un ibnu Zaid. Fa arada alaiha al-islam, yace ki musulunta. Fa abat illa al-yahud, tace ana ala dini qaumi, tace ya Rasulullah, a bar ni akan addinin mutane na. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a ba dama a barki kan addinin ainihin iyayenki, in kika musulunta sai na zaɓe ki, na aure ki, ma'ana ki zama baiwata. Taki sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya samu wani daga cikin ɗan uwanta wanda ake kira Sa'alabata ibnu Sa'aya, ahadal lazina aslamu min Yahudi Bani Quraiza. Daga cikin Yahuda akwai Yahuda da suka musulunta suka miƙa wuya, daga ciki akwai Sa'alabata, shi ya musulunta, ibnu Sa'ayata. Sai annabi ya gaya masa, ya ce to ga abin da Rehana na yi bayani ta musulunta, ta ƙi ta musulunta, ka ba ta shawara ka ji. Sai ya ce fidaka abi wa ummi. Kaga lallai wannan bai hude ya fahimci musulunci. Ya ce fidaka ummi wa abi, fansanka ne ma'aifina, ma'aifiyata ma fansanka ne ya Rasulallah. An gama, za ta musulunta ai, bari na yi mata bayani. Raɗaɗi ne kawai da zogi ta rikice na rashin wa'annan ainihin mijin nata. Fakara da ibnu Sa'aya hatta ja'a Raihana, har ya je wajen Raihana. Fa ja'ala yaqulu laha la tattabi'i qaumiki, kar ba ki bi addinin mutanenki, ai kin ga wanda ya jawo mutanenki suka shiga cikin wannan ainihin haɗari, kin ga ai wane ne, shine Huyai ibnu Akhtab. Da kansa an tambaye shi meye gaskiyar manzon Allah, cewa manzon Allah gaskiya ne, kuma Ƙur'ani gaskiya ne, duk abin da ya zo gaskiya ne. To za mu bi shi, in ji Safiya, domin Safiya ita ce 'yar shi wannan Ibnu Ahaya, wato Yahaya ibnu Akhtab ɗin nan shine baban ainihin ita matar manzon Allah da muka yi labarinta a baya, Safiya ɗin nan. Ita tare da ita lokacin da manzon Allah ya zo Madina, ya ɗauki baffanta Ya ɗauki babanta suka je wajen Annabi, suka yi masa tambayoyi, Annabi ya karɓi, ya ba su amsoshi, suka dawo. Lokacin da za su tafi, ta ce tana murna, suna murna, suka ainihin shashafa ta, domin shi baffan nata yana son ta sosai, yana wasa da dariya da ita. Ya ce amma sai da suka tafi tun safe ba su dawo ba sai gab da magariba, amma na ga sun dawo ransu a ɓaci, ba ma wanda ya kula ni balle mu magana. Suna hira ina jin su. Shi baffa na yake tambayan shi babana, yaya kaga wannan mutum? Ya ce wannan mutumi akan gaskiya ne. Ya ce to yaya za mu musulunta? Ce ina adawa baini wa bainahu ma damatud duniya. Ya ce tsakanina da shi gaba ne da hasada matukan ina da rai, sai dai an ka gaba ni da rai. To ka gani, shi ne ya ba ta shawara, ya ce karki yadda, sun san gaskiyan manzon Allah, sun san gaskiyan musulunci. Kin ga yadda suka ai da Annabi aka ɗaura alkawari kada mu yaƙe shi, muka je kuma muka haɗa kai da kafiran Makka muka yaƙe shi, Allah ya karya su, mu ma aka zo mu har cikin garinmu, har cikin gidajenmu, Allah ya karya mu ya kuma ruguza mu. To me kike da shi da zaki ki musulunta? Ki musulunta shine zaman lafiyanki. Ta ce gaskiya ne. Ya yi mata magana, ya yi mata bayani, sai ta ji maganan nasa, ta ce to shikenan. Ta haka sai ta musulunta. Don haka bainama Rasul sallallahu alaihi wasallam jalisan, sai ya zo zai ga Annabi busha, ya Rasulallah, ga Annabi yana zaune ma a ashabi, tare da sahabbansa, sami'a waqa'an na'lain halfahu, sai ya ji tattakin takalma a bayansa. Haza sa'alabatu, sai ce wannan ai Sa'alaba ne Ibnu Sa'ayata, yubashshiruni bil Islami Raihana, ya zo ne ya bani albishirin Raihana tufa ta musulunta. Ku duba wani alamun min alamun nubuwa, bai ma gaya masa ba, amma gashi nan yan Annabi yana ce ai shi ne ya dawo, kuma yana bani labarin cewa zai ba mu labarin ita Raihanatu ta yadda da shawarwarin da aka bata. Don haka gashi nan, haza Sa'alaba Ibnu Sa'ya yubashshiruni bi Islami Raihana, faja'a fa basharahu fa qala lahu ya Rasulallah qad aslamat Raihana. Alhamdulillah, Raihanatu ta musulunta. Fasurra bi zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya farin ciki sallallahu alaihi wasallama, sai ya zaɓi ita ummuna Raihana, Nana Raihana, Nana Maimuna. Arsala Rasul bi Raihana ila baiti Ummul Munzir Salma binti Qais. Akwai Salma binti Qais al-Ansari. Sai Annabi ya ce to ta je gidan Salma ta zauna har ta gama iddanta. In ta gama idda shikenan, an san kenan cewa ta gama iddanta. Shikenan fil Muharram, a cikin watan Muharram, sitta sana sitta, lokacin ma shekara bayan hijira shekara 6 kenan, min alhijratin nabawiyya sharifa, ja'a Rasul sallallahu alaihi wasallam wa Raihana fi baiti Ummi Munzir. Tana gidan Salma ita ɗin nan. Wace ce Salma? Ita ce Ummu Munzir. Sai ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam dakhala alaiha, sai ya shiga gidan. Faktaba Rahana, Rahana sai ta koya saboda me? Haya'an min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, saboda kunyan manzon Allah, saboda adin da suka yi ta faɗa in faɗa a baya. Fada'aha, sai Annabi ya kira ta, ajlasaha bayna dai, sai zaunar da ita. Arada alaiha an yu'tiqaha wa yatazawwajaha, yace to ga zaɓi, tun da kin musulunta, alhamdulillah, na miki murna, yanzu kin zama yar uwa, to ga zaɓi, shin zan yanta ki kuma na aure ki? Kuma don haka ki zama cikin ummahatul mu'minin, ko me kike gani? Qalat Raihana radiyallahu anha, ita ummuna Raihana sai ta ce ya Rasulullah, bal utrukni fi mulkika, ka banni kawai a cikin kuyangunka, wato a cikin bayanka, ka sa ni a cikin baiwa, yayi mun fa huwa ahaffu alaika wa alayya, ahaffu alayya wa alai, ya fi mun kyau, ya fi sauƙi a gare ka ma. Fataraka ha Rasulu fi mulki yamini, sai ya batta a cikin kuyangunsa. Na haka laƙada kana ya halu biha, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zama tare da shi ita, wa yastakshiru minha, kuma yana yawaita taɗi, yana yawaita hira a wajenta, yana kuma jin daɗin zama tare da ita, da ya ga ɗabi'unta masu kyau, ɗabi'unta masu laushi, ga kuma ta saduda, ta bi Allah kuma ta bi manzon Allah, ta kuma zama mai ɗa'a wa manzon Allah. Don haka shi kuma Annabi baya mata rowa, yu'diha ma tas'aluhu, duk abin da ta roƙa sai ya bashi. Haka idan mace za ta yi wa miji duk abin da yake so, ta yi masa hidima, to shi kuma fa sai inda ƙarfinsa ya ƙare. Duk abin da kike so zai baki, duk abin da kike nema zai yi ƙoƙari ya samo miki. Amma ku rinka zaman doya da manja da mijinki, yana cewa a yi tuwo, kina a yi miya. Wani ya ba da gari za a yi na kwana 2, wai matarsa sai ta sayar, ta sayi shinkafa na kwana 1, ita ba za ta ci tuwo ba. To sarauniya, ba za ki ci tuwo ba. To kun ji irin wannan mata, ai sai mu ce innan nisa a shayaɗinin khuliqna lana fa na'udhu billahi min sharri shayaɗinu. Wani yana ce ai mata shaidanu ne fa, khuliqna lana, da aka halitta mana su, to yaya za mu yi mu rayu? Za ka rayu ne gwauro ba mata, ba zama gida ba mata, ai ba gida. Ya ce to fa na'udhu billahi min sharri shayaɗin, sai mu zauna mu yi ta addu'a, Allah ka tsare mu daga sharrin Jummai, tsare mu daga sharrin Asabe, tsare mu daga sharrin Talatu. Mu yi ta addu'a a kansu, domin mai ba wai addu'a na sharri ba, a'a, addu'a dai na Allah ya shiryar da su, mu samu fahimtar juna, mu yi zaman aure, zaman da'a, zaman biyayya na Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya ce a'a, ni kan mata ta turare ne, innan nisa'a rayahinu khuliqna lana fa kullun yashtami ila shammin rayahinu. Yace ni kan mata ta turare ce, innan nisa'a, ai su mata ai rayahinu, ai a turare ne. Wane ne kuma baya son turare? Kullum yashtami ila shammin rayahin, kowanne yana son shekan kanshin turare. To ki auna ke wacce ce, shayaɗinun ne, Allah ya tsare ki, gwanda dai ki zama rayahinun. Allah ka sa matan mu su zama rayahinun, shi yasa ma aka sa mata Raihana. Kun ji sunanta kenan, ƙanshi, daɗi, laushi. Kai, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake so ta yi haka take, ba nata. Kai, wannan mata kenan, ita ce ake kiranta Raihana, amma kuma baiwa ce daga cikin bayin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun yi zaman kirki, zaman alheri da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta mallaki zuciyansa, shi kuma ya yi mata hidima. Me mallakan zuciya? Wai a mallaki miji kenan. Mallakan miji shine yi na yi, bari na bari, ba ni kaza ya baki, yi mun kaza ta yi, yi kaza ta yi, bar kaza ta bari, kar ki je anguwa ta bari, in za ki je ki sanar da ni, kar ki fita bana nan, kar ki bar wani ya shigo nan, kada ki yi kaza, kada ki yi kaza, duk ta bari. To me zai hana soyayya? Ta zama ta gari, ta zama abokiyar rayuwa, ta zama hannun daman ka. Daman shi namiji, a tsakanin miji da mata, ba'dhum min ba'd. Allah ce shashin miji daga shashin mace ne, ma'ana su auliya'u ba'dhum min ba'd, masoya ne, shashin su na taimakon shashi. Ki taimake shi, shi kuma ya taimake ki, ko da wajen kuɗi ne. Yau duniya kwana biyu ne, ranan yana da shi, wata rana babu. Allah ya baki, sai ki muku cefane, sai a yi muku tuwo, sai a yi miya, sai ki kyakauta. Shi ya dawo ba shirin, bai samu abin cefane ba, ce ai tun da na ji ka ce babu, ni ina da shi, na shirya mana komi, naka baka da matsala. Ka Allah ya miki albarka. Kin ga ranar ta ɗauke masa wani baƙin ciki na wannan rana, to ita kuma Allah zai ɗauke mata wani baƙin ciki na ranar tashin alkiyama. Man farraja an muminin kurbatin min kurabi duniya, wanda duk ya cire wa mutum wata damuwa ta nan duniya, to Allah zai cire masa wata damuwa ta ranar kiyama. To wannan shine tsakanin miji da mata. Kun ji sunan wannan ummuna, ma'aifiyarmu Raihana. Me Raihana? Turare mai kanshi. Me ake nufi da turare? Na yayyafawa ne? A'a, saboda kyakkyawan ɗabi'u, Saboda sauƙin hali, saboda kyauta, saboda biyayya, saboda da'a, shi yasa ake kiranta Raihana. Kuma Annabi ya ga haka a sarari, kun ji. Don haka ita ta kasance Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tare da ita. Yudiha ma sa'alahu. Ya mace za ta ƙi ma da'a kuma kai ta bata? Ba zai yiwu ba ai. Don haka ne tana masa da'a, tana masa biyayya, ga ta kuma mumina, ga ta mai sallah, ga ta mai azumi, ga ta kuma mai biyayya. Shikenan, Allahu akbar. To kun ji zaman lau. Shi yasa hatta ƙila laha, aka ce mata, ce masu ba da shawara ce, to kin ga akwai, tun da Annabi sallallahu alaihi wasallama duk abin da kika roƙa yana baki, akwai sauran Bani Ƙuraiza wanda suke cikin ƙangin bauta. In so samu ne ki roƙa musu manzon Allah ya ‘yanta su, a sallame su, su zama ‘ya'ya ya ummuna. Shikenan, tana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Don haka gashi nan, lau kunti sa'alti Rasulallahi Bani Quraiza la'ataqahum. Da za ki roƙi manzon Allah ya ‘yanta sauran Bani Quraiza, Annabi zai yi, saboda yana sauraron ki. Shi yasa idan kika zama mai yi wa miji hidima, duk abin da za a nema sai a biyo ta wajenki, saboda kimanki, saboda darajanki, saboda biyayyanki, saboda da'a, sai a ga duk an samu komi ta wajenki. Shi yasa sahabban Annabi da suka gane Ummu Aisha, domin ba wata mai yin hidima wa Annabi irin Ummu Aisha, Allah ya kara mata yadda wa Annabi. Don haka ba sa zuwa wajen Annabi neman wani abu sai ranan kwanan Aisha, sai su biyo ta wajenta suna neman alfarma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ko manzon Allah sai ya musu alfarma ɗin, saboda alfarman Aisha da yake mace ce. Annabi ya ce, Aisha matata ce a duniya, kuma Aisha matata ce a aljanna. Ita kuma Aisha ta ce, na gode Allah, Annabi ya rasu ne a ranar kwanana, kuma ya rasu ina rungume da shi tsakanin kirjina da wuyana, kuma kafin ya rasu sai da yawuna da yawunsa suka haɗu. Ku ji yadda Aisha ta mallaki manzan Allah, yadda Aisha take ya zo fa zai rasu, yana fa kan gadon ajali, yana fa jinya na rasuwa, amma ga shi ran zai fita, amma tana rungume da shi. Haba, kun ga soyayya kenan ta Allah, kun ga soyayya kenan ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna kiran matanmu su ma su zama masu tausayinmu, su ma su zama masu rangwame a gare mu, su ma su zama masu taimaka mana. Ɗan abin da babu, 1,000 ne a saya mana, 500 ne a saya, a yi mana sadaka, kamar yadda mu ma muke yi, kuma ku yi mana. Duk da dai nauyi da ɗawainiya, ciyarwa, tufatarwa, magani, gida, wajen zama, sutura, duk yana kan namiji. To amma ai Allah bai hana kuma ku taimaka ba, dan an ce wa ta'awanu alal birri wattaqwa. Kuma ai Allah ya ambaci mata masu sadaka, wal mutasaddiqina, sai ce wal mutasaddiqat, da mata masu sadaka. Da ki je ki ba wa talaka wani kwabanki, ko ki ba wani miskini wani sisinki, ko ki ba wani maraya wani sisinki, in dai mijinki ya gaza babu abu, to ki ba mijinki, a'azamu ajarun, ya fi lada ma. Haka Annabi ya ce, ka ba miskini kana da lada, ka ba fakiri kana da lada, ka ba gajiyayye kana da lada, ka ba maraya kana da lada. Amma abin da ka ɗauka ka ciyar da iyalanka, a'azamu ajar, ya fi ɗumbin lada, ya fi kuma alheri. Ashe kun ga ciyar da iyalanmu a kanmu ibada ne. Kada ka damu, ita ma idan tana da buƙatan silifas a saya mata, idan tana da buƙatan man shafawa a saya mata, idan tana da buƙatan gazal a saya mata, idan tana da buƙatan hijabi a saya mata, idan tana da buƙatan takalmi a saya mata, idan tana da buƙatan wani abu da za ta ci ko wani ɗan kuɗi, ba ni kuɗi mana, ina da wata buƙata zan yi, ba ta kawai. Sadaka ne.
Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, jubilatin nafsi ala hubbi man ahsana ilaiha. An halarci rai tana son mai sadaka, tana son mai kyautatawa. In ka zama mai kyauta, ka zama mai sadaka, to maƙiyinka ma sai ya zama masoyinka. Idfa billati hiya ahsan fa iza allazi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wala yulqaha illa alladhina sabaru wala yulqaha illa dhu hazzin azim. Me annabi Allah ya ce, in aka yi maka mummuna, kai ka yi mai kyau. In ta ƙi baka, to kar ka ce ai ke ma bakin hana ni ba, a'a, kai ka bata. In ya ƙi baki, kar ki ce a'a, ran nan ma ba na tambaye kaza ba, ai ka ƙi bani. A'a, ke ki bashi. Da haka idfa, ki canja da mai kyau ko da an yi miki mummuna. Fa izal ladhi bainaka wa bainahu, sai a waye gari wanda tsakaninka maƙiyi ne, sai zama waliyun hamim, sai zama masoyi na kud da kud. Amma Allah ya ce wala yulqaha illa allazina sabaru, ba waɗanda za su iya bayarwa bayan an hana su, su sadar bayan an yanke musu, sai masu haƙuri. Wala yulqaha illa zu hazzin azim, ba mai samun irin wannan ɗabi'u masu kyau sai mai babban rabo a wajen Allah. Ya ku matan musulmai, ya ku matanmu, ya ku mazajen matanmu, ya ku yi koyi da rayuwar manzon Allah da gidan manzon Allah, yadda ya zauna da matansa, su yi wasa da jariya, su ci abinci tare. Idan sun ci abinci tare, sannan kuma kowa sai ta shiga ɗakinta inda za ta kwana. Kuji in magariba ta yaka a taro, sai a yi cima tare. Ba an ci an yi hira, in aka gama hira sai kowa ta tafi ɗakinta, sai manzo Allah sai ya tafi ɗakin wanda kwananta yake. Muna haka da matanmu, muna taɗi, muna hira, muna raha tsakaninmu da su. To ya kamata mu yi koyi da wannan kisa ta Ummuna Raihana, saboda haka ne ta zama abun son manzon Allah. Duk abin da ta roƙa sai ya bata. Ta roƙi ma ya ‘yanta Bani Ƙuraiza waɗanda suka rage, Annabi ya ce an ‘yanta su saboda kyakkyawan ɗabi'a na Raihana. Ta riga ta shiga zuciyar manzon Allah, ko manzon Allah ya so ta sallallahu alaihi wasallama. Kun ga gashi nan, qalat, ta ce ai ta kulu lam yahlu bi rasulullah, annabi ba mu rabu da manzon Allah ba, ma'ana annabi bai rasu ba hatta farraqa sabya, har sai da ya yantar da duk kuyangu da suke ƙarƙashin ainihin musulmai na Bani Quraiza. Wa qad tuwfiyat, to kuma mahama la dalal layl fala budda min dulu'il fajr. Duk yadda tsawo ya tsala, gari zai waye. Ma dalal umru fala budda min dukhulil qabri. Ko yaya shekarunka suka yi tsawo, shekara 100 ne, 100 da wani abu, walau ishta alfan summa alfaini ba'dahu fala budda min yawmin tasiru ila qabri. Ko shekara 1000 kai aka ƙara ma 2000, 3000, dole mutuwa ta zo. Abin da ya faru da ummuna kenan, ummuna Raihana. Gashi nan, lam yalu bi rasul sallallahu alaihi wasallama tufiyat Raihana. Yau sai gashi kuma ranar rasuwan matar manzon Allah ya zo ba'da audin nabi. Annabi ya dawo min hajjatul wada, daga hajjin bankwana, sai ya same ta tana cikin magagin mutuwa, ya same ta tana cikin kuma ainihin wato iyakan fitar ranta. Fi akhiri sanat ashira, a shekara ta hijira kenan, shekara ta 10. Kun ga sun yi shekara 5 kenan da ita, domin mun bayyana shekara ta 5 a hijira ya aure ta, gashi kuma shekara na 10 a hijira ta rasu. Allahu akbar. Da fana har rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi mata sallah kuma ya kuma binne ta bil baqiya, a cikin baqiya, makabartan mutanen Madina, bi juwari Ummul mu'minina Zainab bintu Huzaima, kusa da kabarin yar uwarta da ake kira Zainab binti Huzaima, wanda muka ce akhiru zaujatin nabi, ita ce ƙarshen matar manzon Allah. Ita wannan Ridwanullahi ta'ala alaihima, Allah ka yarda da su, wa ala sa'ir ummahatul mu'minina tahirat, da sauran matan manzon Allah gaba ɗaya. Kissa ta ƙare, ku biyo mu ku ji 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna addu'a wanda ya ɗauki nauyin wannan kissa na mutan gidan manzon Allah. Ba mu fita ba fa, muna nan a cikin wannan gida, babban gida, kuma za mu bi kuma ainihin zuriyansa mu ji 'ya'yansa. Za mu faɗi sunayensu, ga su nan kamar haka. Muna roƙon Allah ya sakawa Talban Wurno Alhaji Sani da alkhairi da albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.